Don girman Allah, don girman Allah, don girman Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi clicking bidiyon nan don soyayyarsa da Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya ya saurari bidiyon nan daga farko har ƙarshe kafin ku yi wa wa'innan bayan Allah judging. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi gaba ɗaya. Na ga matar Adam A. Zango wani voice ta yi ita da wata sun zo sun ɗora shi a kan social media. Ban yi niyyan dai in yi magana ba, amma ya kamata a ce gaskiya mu ɗan magantu. Haba, haba, wannan ai maganganun ma da kika faɗa. Wawa jaki shi ne wanda zai tsaya ma har ya saurari wannan maganan da kika yi, ya ɗauke shi a wata magana mai ma'ana. Maganan da kika yi kwata-kwata gaba ɗaya bai yi making sense ba. Abin da ya sa na ce miki maganan gaba ɗaya bai making sense ba, duk wani artist da kika sani a duniya, duk artist ɗin da kika sani a duniya, akwai mutane a ƙasan shi. Wani ki ga mutum 20, wani 30, wani gidan shi ma za ki ga kullum kamar gidan biki. Duk wa'innan mutanen ke kike yin cefanen gidan da ake ci? Duk ke kike wannan cefanen da za a ci sau uku? 'Yar wace ce ki? Tabɗin jam. Kuma kin ce wai bai taɓa siye ma 'yarsa pampers ba. Ya kamata in za ki magana, ki yi magana mai ma'ana, ba maganar rashin hankali ba. Don wannan rashin hankali ne. Rashin hankali ne, original rashin hankali. Wannan ma ba hujja ba ce. Kawai dai ni abin da nake tunani kawai da baki waye ba, yanzu kin waye. Yanzu kin waye, kin san me kike yi kawai. Shi ne kina ganin cewan kin fi ƙarfin shi. Kawai abin da nake tunani kenan. Amma ba wani zancen wai ki ce wai wani baya baki kuɗin cefane, baya siyo wa 'yarki pampers. A'a, wannan dai kawai kin faɗi son ranki ne kuma da hauka da yake damun ki har kina cewa wai wani wai daga baya ya ga na yi kyau. Da kika yi kyau a gidan iyayenki kika yi kyau, ba a gidan shi kika yi kyau ba? Ba a gidansa kika yi kyau ba? Abin da aka kawo ki a bushe, kafin shekara kin murmure kamar ba ke ba, kin zama baturiya. Duk abin da kika samu wallahi a gidansa kika samu. Ko meye kika samu, kowace iriyar sana'a, ai da baki san cewan da ki sana'a ba ai sai da kika zo gidansa. Bai dace ba. Bai dace a ce ki fito ki wa'innan maganganun ba. Kuma abin da nake so ki gane, shi fa a rayuwar nan ta duniya, wallahi ko me za ki faɗa a kan shi, ki faɗa a kan shi. Dalili da ya sa na ce wannan, kun riga kun haihu da shi. Duk mutumin da yau Allah ya sa ka samu rabo a tsakaninka da shi, ina ga kamar ya fi ƙarfin cin mutunci. Duk a maganganun da ya yi, ni ban ga wata magana da ya yi na cin mutunci a tattare da ke ko iyayenki ko ke kanki ba. Hasali ma shi cewa yake yana son matarsa. Matarsa in ta dawo za su zauna lafiya. To masu sauraro na, zan sa muku bidiyon, bar ku ji abin da take faɗa.
Ni har yanzu Anty Fati ya ƙi saki na ma, ni saki na ma na so yayi saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Anty Fati, tun da na haifi Diana shekaran ta 1 da wata 2, wallahi bai taɓa siya mata ko famfas ba. Na rantse miki da Allah, ni nake ɗauke da nauyin kaina da na 'yata. A cefane kuwa wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba. Wace irin rayuwa nake yi? Ni nake ciyar da kaina ba saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi, wallahi, wallahi Anty Fati ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah. Duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne Anty Fati. Wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da Rufin asiri ba za a ce na da kuɗi ba, dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yadda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baƙi ma idan aka aika musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki, mu ci abincin mu, mu daina ba baƙi saboda baƙi suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah me yasa ba zai gyara ba? Wallahi wallahi kin ji rantsuwa ta musulmi, tun da na haifi Diyana bai taɓa siya mata ko famfas ba. Ni nake siya ma Diyana komai, nake ɗauke da nauyinta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan, wallahi nake ɗauke da nauyin kaina, ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure, aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Anty Fati na san da bana business da na ga ba ne. Tun kafin na shekarar da shi ya niyyar rabuwa da ni, kawai haƙuri na ne ya zaunar da ni. Na jure cin kashin da yake min, wallahi na zauna. Anty Fati fa maman shi ta zage ni, ƴan uwan shi su zo gidan su min rashin mutunci. Wai irin kin ga suna lokacin sun so ya ƙara aure ko ta yaya shi kuma ya ƙi, saboda ya san ina haƙuri a gidan, kuma ba kowace mace za ta iya yadda nake yi ba. Wallahi na bautu a gidan, ba ni da mai aiki. Ga yaran shi shida duka suna nan gidan wurina. Amma wallahi ƴan uwan shi duka, Anty Fati abin ba daɗi wallahi. Wallahi anty tun kafin na shekara a gidan shi ne saki na, kora da hali, koran kare. Wallahi rashin mutuncin yau daban na gobe daban, haka ya dinga mun, baya zama gida. Ya dinga ɗana mun tarkuna, kawai na zauna saboda ina tsoron zagi. Kuma lokacin da aka ɗiba mun mutane za su samu yadda suke so, wallahi Anty Fati na zauna. Na rantse da Allah haƙurin da na yi. Daga baya kuma da ya ga na canza na yi wani kyau, sai dan shi ma koyi haƙurin. Amma abubuwan yau daban gobe daban. Sirri na duka yana ga karuwan shi na waje. Sun raina na fiye da tunanin ki, ni ba ma su suka dame ni ba. Yanda nake rayuwa a gidan ba 'yanci na mace, ban san me daɗin aure ba wallahi. Tun da na aure shi ban yi sati ɗaya da shi cikin farin ciki ba. Kin ga 'ya'yan shi bakwai kuma duk kowa da kowa da maman shi daban. Kuma wallahi duka matan shi da ya rabu da su ba Anty Fati ba wanda ya faɗa min alkhairi a kanta. Duka da sharrin da yake musu, kuma duka wadda da na yi magana da su lokacin da bayan mun yi aure da shi kafin ma mu samu matsalar nan, duka duk wadda ta faɗa min dalilin rabuwanta da shi ba wadda ta faɗa min kwatankwacin abin da ya ce min. Duk sharri yake musu wallahi.